Mara addu'a suke da buƙata. A sun ce a mace ce take zaune da sirikarta mahaifiyar mijinta. An gane, da take zaune da sirikarta mahaifiyar mijinta, sai ya zama har tana da 'ya'ya aƙalla ba mamaki 'ya'yan sun kai wajen uku ko fi. To kuma sai ya zama idan 'ya'yan nata suka yi laifi, ita uwar tasu idan za ta dake su ko in ta dake su kai, sai ya zama suna yawan faɗa da sirikar tata uwar mijin. Wato uwar mijin tana ta faɗa, ta ta mata bala'i, tana mata faɗa akan me yasa za ta dake su. Ta ce to yanzu kuma gashi a hatta sa dalilin wannan kare 'ya'yan da take yi, har ɗanta na farko ɗin ya rena ta, ya sanya kusan yaron har ya ɗan fara ɗauke-ɗauke. A idan uwar ta yi magana sai kakar ta ci a ƙarya ne, ba abin da ta ɗauka. Wato mafi yawa wannan sai dai a yi addu'a kawai Allah ya tsare. Mafi yawa zama da uwar miji, idan har ba uwar mijin ta zama tana tsayawa a iya matsayinta ba, ita ma kuma ya da aka auro ba ta tsaya a iya matsayinta ba, in kowa zai dinga shiga aikin kowa, to wallahi zaman ba zai yi daɗi ba. Yan sau nawa za ku ga idan ana irin wannan zaman, wani lokaci idan uwa ta zama mai sa ido, ke ma dai lokacin da aka auro ki, ke kakar uwar mijin, ai bayan da za a ce mijinki baya shigo miki da leda bag, ba zai yiwu ba. Ko ba haka ba ne? Zai yi baya shigowa da leda bag ne ke ma baban mijin naki? To amma wai sai ka ga uwa tana neman ta sa ido duk zirgurcewar da ɗanta zai yi da ƙofarsa, in dai yana shigowa da leda bag, to sai ka ga sai ta bibiya, sai ta yi magana, sai ta ce kaza, za dai ta sa ido. Ke ma lokacin da kika ci leda bag ɗinki, waye ce miki wani abu? Ke ma ki batta ta ci leda bag ɗinta. Mun gane ai. Kawai abin da ake buƙata na adalci ga su mazaje da suke da wannan aure, ga iyayensu ga su, su dinga yin adalci, domin uwa ta fi mata wallahi. Annabi Muhammadu ya ce uwarka ta fi matarka, mahaifiyarka ta fi matarka, ba su da kusanci ko na kusa ko na nesa. To abin da ake buƙata, idan har ka san za ka siyo wa matarka wani abu, to ka siya wa mahaifiyarka wanda ya fi na matarka, ita ma ka zo ka bata. Idan ka bata, sai a idanta kuma ka ɗauki na matarka ka tafi da shi. Wannan zai sa mata kwanciyar hankali da nutsuwa. Idan ta ga ka wuce da leda bag ma, ta san abin da aka wuce da shi. Yanzu misali a azumin nan, mun gane, a azumin nan a ce kaddara kana da iyalai, sai ka dawo, idan ka dawo in abu ka siyo ka zo wa mahaifiyarka da shi, ta buɗe nata ta gani, kuma ga naka, ta ga nata ko ya yi daidai da na gidanka ko kuma nata ma ya fi na gidanka. Don Allah za ta yi bakin ciki? Ba za ta yi ba, ba za ta yi ba. Ta ma mafi yawa matsalar uwa sai a ware ta, ita da lokacin da ta rene ka ta kula da kai, tana iya haƙura da abin da za ta sa a bakinta ta baka. Kai kuma yau ka fifita matarka, ku za ku ci daɗi, ku kuka iya cin kifi saidin, ku kuka iya cin nama, ku kuka iya cin koyi, ita mama tsohuwa ce. Wallahi mutum zai samu matsala. Na ga wani bawan Allah da tsarinsa yake da kyau, Allah ya masa albarka. Wato idan ya zo ana siyo, yana kawo, idan lokacin sallah yayi, ya kawo zannuwa gidansa. Idan ya kawo zannuwan aka zazza, aka je, misali ma yana iya ɗaukar iyalan ya je da su shago, ya ce to zani kamar na nawa na nawa kuke so, tunda yana da wadata. Idan matan suka faɗa cewa ni kamar zanin kaza kaza nake so, suka faffaɗa suka zaɓi zannuwa da suke so, an gane? Suka zaɓa wanda ya yi musu, sai kuma ya tambayi mai shagon, to ranka ya daɗe, wannan zanin gashi sun zaɓa, sun zaɓi wannan, ya yi shi kuma nawa nawa? Za a ce a wannan kowane turmi ɗaya 30,000 ne. Mun gane ai, kowace zani ɗaya 30,000. Sai ce masa to akwai wanda ya fi shi tsada? Idan mai shagon ya ce e, sai ce to ɗauko mana mu gani.
Idan aka ɗauko wanda ya fi tsada ya gani, wannan kuma fa, sai a ce ita kuma turminta 50,000. Ni turmi shine wannan zani ƙwaya ɗayan dukansa ko? Yauwa, karin ban sani ba. Oke, gyauto shine gutsire ko? Turmi kuma a haɗe. Yauwa, to idan aka ɗauko wannan turmi ɗayan na 50,000, sai ya ce musu, to ku zaɓa mana mai kyau guda ɗaya. In aka zaɓi mai kyau, wanda ya fi kyau, sai ya ce to mama tsohuwa kuma wannan za ta sa. An gane ai. Ba zancen wai manka dan ta tsufa zani mai tsada ba nata ba ne. Ka siya wa matanka zanin 30,000, ka ce mama kuma ai ta tsufa, ga ƙarfi ga kyalli ma zai bata. An gane ai. Kawai sai a siya mata zanin 4,000 ko 4,500. Kun ga gaskiyan magana akwai alamar ba ka san Allah ya soka. Wannan shine, Allah ya kiyaye mu, wallahu a'lam.